Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne Ahmad Salisu Shamardali tare da ɗan uwana Malam Bakir. A yau za mu yi magana ne akan bambancin da ke tsakanin Shi'a da Sunna. To ni zan yi magana akan Shi'a. Shi'a su ne wa'inda bayan rasuwan Annabi Muhammad suka ce Imamu Ali shine khalifan Annabi ba da zaɓe ba. Wato sun ce Annabi Muhammad ne kafin ya rasu ya naɗa Imamu Ali, saboda akwai hadisai da yawa na Annabi da yake nuna fifikon Sayyidina Ali akan dukkanin sahabbai. Don haka Shi'a suka ce to Annabi ya naɗa Imamu Ali ne da umarnin Allah. Allah ya ce bayan Annabi ka naɗa Ali a matsayin khalifanka bayanka. To sai Ali ya zama khalifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayansa.
Ok, kamar yadda dan uwanmu ya faɗi, aka ce Shi'a su ne wayannan da suka dace cewa bayan rasuwan Annabi, Annabi ya tuna da Sayyidina Ali ya zama halifansa. To shine Sunnawa kuma suka ce a ba haka ba ne, kafin manzon Allah ya rasu bai nada kowane halifa ba. Kisa bayan wafatin shi yanzu za a zo a yi mai a duba wanda ya cancanta shi a bashi. Kisa idan muka duba tarifin Shi'an nan, Shi'awa su sun dace cewa ba bayan wafatin manzon Allah yanzu yana cikin mai annabi, yana hannun Allah da Annabi. Allah da Annabi su zabi wanda zai zama halifansu, kamar yadda Gadir Khumm manzon Allah ya nada Sayyidina Ali cewa to shine halifan shi. Shi Sunnawa su kuma suka ce a bayan wafatin Annabi yanzu yana cikin hannun al'umma, su kuma su zabi wanda zai zama wa halifansu, inda Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ko kuwa Sayyidina Ali. To abin da ya kawo bambancin tsakanin Shi'a da Sunnawa shine hadisin da wani hadisin wata rana manzon Allah kai gaya muna cewa inni kad taraktum fikum ma in itamassaktum bihi falan tadilu abadan. She Sunnawa suka ce me kitaballah wa sunnat. She Shi'awa kuma suka ce a kitaballah wa itrati alul baiti. To wanga hadisi ya kawo bambanci tsakanin Sunna da Shi'awa duka kan me kan halifancin nan ne. To nan ga zan saya da magana na, dan wana ya cika muna.
To wannan shine ta'arifi na abin da ya raba Shi'a da Sunna. Shi'a da Sunna dukansu Ƙur'anin su ɗaya, sun yi imani annabin su ɗaya, duk abin da aƙidu sun yarda da musulunci kamar yadda Sunna sun yarda da musulunci, sun haɗu a nan. Abin da ya raba Shi'a da Sunna shine maganan khalifanci ɗin nan. Su Shi'a sun ce me a ɓangaren Sayyidina Ali za a bi, sai kuma 'ya'yansa da za su zamo a wajensu za a sami hukuncin addini. Sunna kuma suka ce a musulmai ne za su zaɓi wanda zai zama shugaba. Shi kuma ɓangaren hukuncin addini mutane za su duba wanda ya fi ilimi, mai ilimi, sai a je wajen shi a karɓi hukuncin addini. In ya zama ma sahabi ne ko ma ya zama ahlul baiti ne, to in dai kai ne kana da ilimi to kai za a je a karɓi hukuncin addini a wajenka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.